To masu kallon mu, har yanzu kuna tare da dandalin Na Ji Na Gani da ke kawo muku rahotanni kai tsaye daga duk inda wakilanmu suke a faɗin Najeriya da ma kewaye. A yau har yanzu muna tare da wakilanmu daga birnin tarayya Abuja da sauran jihohin Najeriya inda ake shirin zaɓen jihohi da ya haɗa da zaɓen gwamnonin jihohi da kuma na 'yan majalisun jihohin. Kamar yadda muka sani dai, babu zaɓen nan a babban birnin tarayya Abuja kasancewa ba su da gwamna, amma akwai wakilanmu daga kowane ɓangare a birnin tarayya Abuja da za su riƙa kawo muku rahotanni ko kuma tattaunawa da ƙwararru kan wannan abin, kan batutuwa da suka shafi zaɓen. Kai tsaye yanzu bari mu nemi wakilanmu da suke jira domin a kawo muku rahotannin inda suke. Muna tare da wakilinmu a jihar Adamawa, wato Lado Salisu Garba da yake jihar Adamawa, yanzu haka yana zama jiran yadda wannan zaɓe ke kankama. Muna kuma da wakiliyanmu da ke birnin tarayya Abuja, Halima Abdulra'uf, da Nasiru Adamu El-Hikaya, Madina Dauda, dukansu suna can a shirye domin kawo muku bayanai dangane da wannan zaɓe ko kuma shirin zaɓe da za a gudanar gobe. Kai tsaye bari mu nufi abokin aikinmu, wato wakilinmu a birnin Yola, fadar gwamnatin jihar Adamawa, Salisu Lado, domin kawo muku bayani. To bari mu nufi kai tsaye gare ka a Malam Salisu. Muna ƙoƙarin jiran Salisu ya hau kan layi domin bayyana mana shirin da ake yi na wannan zaɓe a jihar Adamawa. Kasancewa jihar Adamawa ce jiha ɗaya tilo a arewacin Najeriya da muke da mace a cikin jam'iyyar APC mai mulki da take tsayawa takara, duk da yake ba ita kaɗai ba ce mace da take takara neman gwamna a arewacin Najeriya ko kuma Najeriya baki ɗayanta. To amma nata ya zama na tarihi kamar yadda muka ce, kasancewa wannan ne karon farko da aka samu jam'iyya mai mulki ta tsayar da 'yar takara mace. To da fatan za mu iya samun Salihu ya shigo wannan layi. A bisa ga dukkan alamu Salihu yana da matsalan, yana fuskantar matsalar hanyar sadarwa kamar yadda ya bayyana ɗazu. Idan muka samu ya iya shigowa, za mu nufi jihar Adamawa inda jam'iyyar APC ta tsayar da 'yar takara mace karan farko. To madalla, mun sake dacewa mun samu wakiliyarmu a babban birnin tarayya Abuja.
Assalamu alaikum.
To wa alaikum salam Halima, me kike tafa da shi a
Da fatan ana ji na, sabida ba na ji, ban san me ke.
Muna jin ki, Halima.
Na'am, barkan mu da yamma.
Barka ka dai.
Na'am. A daidai wannan lokaci dai, kamar yadda muke ci gaba da kawo wa masu bibiyan mu ta wannan kafa ta Facebook akan ababen da ke tafe Da ƙasa da sa'o'i 24 da za a gudanar da zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun dokoki a matakin jihohi. A birnin tarayya Abuja, muna ganin ayyuka na ci gaba da tafiya daidai da yadda ya kamata a gani, duk da cewa an samu raguwar mutane da dama waɗanda suka nufi jihohinsu domin ganin sun je sun jefa ƙuri'arsu, saboda nan ne katin zaɓensu yake ko akwatin zaɓensu yake da dai sauransu. Ya zuwa yanzu dai abubuwa da dama ke ta kan gaba da ake magana a kai, yadda zaɓen gwamnonin nan za su kasance, musamman ganin fayafayen bidiyoyi da ke yawo inda ake ganin 'yan takara suna kalmomi na tunzura al'umma cewa idan jam'iyya kaza ta yi muku kaza, ku ɗauki mataki ko ku ɗauki fansa a kansu ninki ba ninki. To abin da mutane ke magana a kai kenan, cewa kamata ya yi INEC ta sa ido sosai ta ga cewa duk wanda aka kama da irin wannan laifi bai tafi can kawai ba. Sai an hukunta shi, an ɗauki matakin shari'a a kan shi, ya zama izina ga duk wanda yake da shirin yin irin wannan abu nan gaba.
To na ga wakilin mu a Adamawa, Salisu, ka hau layi nan, mun so mu koma gare ka kuma sai muka ga ka tsinke. To idan yana yiwuwa sai ka sake dawowa yayin da muke jiran Halima. Halima, ci gaba, muna jira. Bismillah.
To a bisa doka dai an ga abubuwa da suka faru a baya na 'yan siyasa, amma kuma ba a ga hukuncin daidai da abin da 'yan siyasar nan suka aikata ba. Mun ga faifan bidiyo inda wani gwamna da ke kan mulki da ke neman wa'adi na biyu ke cewa magoya bayansa, idan aka nemi faɗan ku kuma ku rama, sabida an shayi mana ba ma yin komai. Amma a wannan karan duk in aka taɓa ofis ɗin APC ɗaya ko wata jam'iyya ɗaya, a taɓa na waccan guda 10. To irin wannan kalmomin dai mutane na ta magana akai cewa bai dace a ga shugaba yana magana irin wannan yanayi kuma ya ta harzuka magoya bayansa. Idan suka aikata kuma su magoya bayan su ne za a kama, idan aka cafke su ba lallai ba ne waɗannan shugabanni su ɗauki mataki na fitar da su daga inda suke ba. To baya ga a jihar Legas, kamar yadda ake magana akan ababen da ke yawo a cikin ƙasa kuma 'yan Legas mazauna birnin tarayya Abuja ke korafi, shine yadda ake ganin waɗanda suke jam'iyyu daban-daban suke soke-soke, suke kalmomi na kawo ƙiyayya tsakanin al'umma da dai sauransu. Shine suke jan ra'ayin al'umma da su san cewa Najeriya ƙasa da muke da ita kenan, ƙasar mu ce ta gado. Idan aka yi abubuwan da za su tada, za mu sha wuya ko za mu ji jiki a cikin duk abin da aka sa.
Wato
To kira
Yawa Halima, ki tsaya ɗan lokaci kaɗan, yanzu na ga wakilin a Adamawa ya samu shigowa. Kana jin mu?
Eh, lallai Grace, ina tare da ke kai tsaye yanzu haka.
Madalla, muna tare ga Halima a birnin tarayya Abuja, kana jihar Adamawa, jiha ɗaya tilo da jam'iyyar APC mai mulki ta tsayar da 'yar takara mace. Me kake ji a Adamawa?
To a lallai a daidai wannan lokaci a jihar Adamawa dai al'umma suna nan suna ta ainihin wato nuna bambancin ra'ayi dangane da wannan takara na mace ɗaya tilo wadda take ta ƙoƙari ta ga ta shige ainihin wato kujerar gwamna a jihar Adamawa, wadda al'umma da dama suna ta tunanin cewa lallai wannan lokaci ne wadda ya kamata a bata ita ma dama domin ta shige wannan takara kuma ta zama gwamna. Wasu kuma suna ganin ba daidai ba ne hakan ya kasance a jihar Adamawa, wadda waɗannan ra'ayoyi guda biyu su ne suke ta kai goro da kaiwa mari a zukatan 'yan jihar, wadda kuma su karan kansu a ɓangaren ita mace da ta tsaya takarar suna nan suna ta ƙoƙari su ga sun wayar wa al'umma kai kan cewa lallai ya kamata al'umma su lura cewa ita ba yanzu ne ta fara shugabanci a jihar Adamawa ba, tunda ta yi 'yar majalisar wakilai kuma yanzu tana 'yar majalisar dattawa wadda take wakiltar Adamawa ta tsakiya. Yanzu in ta zama gwamna hakan ba zai zama laifi ba. Shi kuma ɓangaren jam'iyyar adawa wadda shi gwamna Ahmadu Umaru Fintiri yake neman wa'adi na biyu, al'umma da dama su ma suna tunanin cewar bai ma kamata a ce shi Ahmadu Umaru Fintiri ya sake neman zagaye na biyu ba. Ya kamata a ce wani ne daban jam'iyyar PDP za ta tsayar a matsayin ɗan takara, ba shi gwamna ba, tunda
Bisa dalilin me?
Yawa, bisa dalilin cewa suna tunanin ai ya riga ya yi mulkinsa a wa'adi na farko, kuma an ga rawar da ya taka. So a nasu wasu suna tunanin cewa ya kamata a ce ya jam'iyyar PDP ta kawo wani ba kuma shi ba. Saboda
Bai taka rawa gani ba, ko kuma me yasa suke ganin in jam'iyyar in ya ci gaba da neman wa'adi na biyu, tunda dai abin da aka saba kenan, ban ce akwai wani gwamnan da ya wa'adi ɗaya na ƙashin kansa ya fasa neman wa'adi na biyu ba in ba ya samu wani mukami da ya fi haka ba.
Eh, hakan ne dama yake tafiya, ko a dokance ma daman kai wa'adi na farko zaka iya zuwa ka sake neman na biyu. Amma da shike shi karan kansa gwamna mai ci a jihar ya karɓi mulki ne a yayin lokacin da jam'iyyar APC take ƙoƙarin ta ga ta zama ta sake yin wa'adi na biyu, wadda ya karɓi mulki a hannunta, hakan bai nufa ba. To shi yasa suke ganin to tunda hakan ya fara kasancewa a jihar, ya ma kamata a ce shi karan kansa ya ma tafi neman sanata ne a Adamawa ta Kudu, ba kuma ya sake neman shugabancin gwamna a zagaye na biyu ba. Sai dai wasu kuma suna tunanin cewa
Ban katse maka hanzari ba, Malam Salihu. A jihar ku ta Adamawa, shi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, jiha shi kenan, banda kasancewa to sai ka ce wannan jihar jiha ce da mutane za ta ɗauki hankalin mutane ƙwarai da gaske a wannan zaɓe, kasancewa shi ɗan takarar shugaban ƙasa zai iyaka iyawa ya ga cewa wannan jiha bata sullube mishi ba. Shi gwamna mai ci yanzu zai yi ƙoƙarin cewa ya dawo a wannan kujera. Banda haka kuma jam'iyyar APC mai mulki tana so ita ma ta nuna tasirinta a wannan jiha. Me kake gani bisa ga abin da kake ji kana gani a wannan jiha?
Wato abin da nake ji nake gani a wannan jiha, ko a shekaran jiya shi ainihin wato Wazirin Adamawa ya zo Adamawa, ya ce shi abin da yake roƙo a gurin Adamawa shine a sake baiwa shi gwamna Ahmadu Umaru Fintiri dama ya sake dawa na biyu, shine muradinsa. Saboda nashi lissafi, kamar yadda 'yan jaridu suka yi masa tambaya menene yasa hakan ya zama nashi tunani, sai ya tabbatar wa al'umma 'yan jihar cewa ai jam'iyyar PDP ita ce jam'iyya da ta fara ma ainihin wato yin abun a zo a gani a jihar Adamawa. So saboda haka tunda shi Ahmadu Umaru Fintiri ya yi duk ayyukan da ya kamata ya yi, ya zamanto ita ce hujja da zai dawo neman kujera zagaye na biyu, ya yi iya nashi ƙoƙari kuma al'umma sun gani kuma sun yaba a jihar. So saboda haka shi a matsayinsa na Wazirin Adamawa kuma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa tura jam'iyyar PDP, yana ba wa al'umma shawara da kuma kira kan cewa su zaɓi shi Ahmadu Umaru Fintiri a matsayin gwamna a zagaye na biyu, saboda ya ci gaba da irin ayyuka da ya fara yi. Har ma da ya koma mahaifarsa a can Ganye, ya fara ma bi yana tattaunawa da wasu shugabanni na sarautun gargajiya, yana kuma roƙon su alfarma cewa lallai su sake ba wa Ahmadu Umaru Fintiri goyon baya domin ya ci gaba da irin ayyukan da ya kafa na alkhairi a jihar. Wannan shi kullum abin da yake faɗi kenan.
Yawa, to Malam Salihu, mata da dama suna ganin yin yaƙin neman zaɓe musamman ga mace wani abu ne da yake da ƙalubale ƙwarai da gaske. Kasancewa gangamin siyasa akan fita da daddare ko kuma akan tafi da tawagan mutane. Ka ji ka gani yaya yaƙin neman zaɓe na ita 'yar takarar jam'iyyar APC mai neman gwamna a wannan jihar, ya yaƙin neman zaɓen ta yakan kama?
To, gaskiya kusan
To ina tsammani ka samu matsalan. A wato Halima, bari mu koma gare ki, ina jin layin nashi ya cije. Ka dawo ne, Salihu?
Eh, na dawo, ina tare, muna tare.
Wato nake cewa mata sukan fuskanci ƙalubale in suka fita yaƙin neman zaɓe, abin da ya sa da dama ma ba sa kwatantawa ƙwarai sam sam sam. To ita kana ga ta fuskanci irin wannan ƙalubale, ko kuma ya kaga taken yaƙin neman zaɓenta?
To gaskiya ita Binani a yayin yaƙin neman zaɓenta, kusan in ce ta yi abun da ana kwatanta ta ne da tsohon gwamnan jihar Murtala Hamman Nyako Baba Mai Mangoro. Lokacin da yake yaƙin neman zaɓe, al'umman jihar wasu gurare suna iya zama su jira shi ƙarfe 2 na dare, ƙarfe 3, 12. Kuma ita ɗin ma hakan ya faru, domin a yayin yaƙin neman zaɓenta ta shiga lunguna da saƙuna na jihar Adamawa.
To madalla, Malam Salihu, za mu sake dawo maka zuwa anjima. To bari mu koma babban birnin tarayya Abuja. Halima, kina bayani akan wannan batu na neman ganin cewa an yi wannan zaɓe lami lafiya kamar yadda aka yi ta kiraye-kiraye, abinda ya sa ma ake ganin cewa an kammala zaɓen shugaban ƙasar nan ba tare da an samu wata hatsaniya ba, duk da yake akwai mutane da dama da sakamakon bai musu daɗi ba kamar yadda dai kowane zaɓe yake. To amma wannan lokacin akasin abin da aka yi harsashen cewa zai faru, haka aka ga ya faru. Ake kuma dangantawa da kira da 'yan takara suka yi da dama na ganin cewa an zauna lafiya. Kina bayani akan batun zaman lafiyar nan.
Na'am. Ya zuwa yanzu dai abin da ke ci gaba da jan hankalin al'umma shine yadda 'yan siyasa ke amfani da zafafan kalamai. An ga zafafan kalaman nan a jihohi kamar su Borno, Zamfara, Kano da dai sauransu. Kuma mutane na cewa ba a ga wani tashin hankali ba a irin waɗannan wurare lokacin zaɓen shugaban ƙasa. Kar matasa su yadda a yi amfani da su wajen tada zaune tsaye a wannan karan. Ganin cewa a matakin jiha nan ne ya kamata su fi mayar da hankali, ganin cewa an zaɓi shugabanni da za su wakilce su a matakai daban-daban, daga matakin majalisun dokokin jihohi zuwa gwamnoni, kwamishinoni da dai sauransu idan aka kafa sabuwar gwamnati. To kira-kirayen da ake yi kenan, kuma masana tsaro na cewa duk wanda ya yadda aka yi amfani da shi wajen tada zaune tsaye ko rikici a wani yanki, duk sai ya shafi kowa da kowa, ba wanda zai tsira. Maganar da ake yi shine mutane su tabbatar da cewa duk 'yan siyasa na tare, ko da a tutar wane tutar jam'iyya suke, a ce ko 'yan APC da PDP, duk idan suka zo yin abu suna yi tare ne. Amma talaka shi yake da damuwar cewa idan zai fita daga gidan shi ko tafiya zai yi, abin da yake damar da yake da ita kawai ita ce ya sa mai a motarsa, misali zai yi tafiya. Amma wa'annan 'yan takara ɗin da suke ƙarƙashin inuwar jam'iyyu daban-daban, idan za su yi tafiya, wasu ma ba sa tafiyar mota, wasu ba sa ma tafiyar ko za a yi jiniya a bisu. Yawanci jirage, ƙananan jirage suke yawon su a cikin ƙasa, inda ake kira da malamai da sarakunan gargajiya da wasu masu fafutuka, ƙungiyoyi suna cewa matasa kar su kuskura su bari 'yan siyasa su yi amfani da su, su je a jefa ƙuri'a lamin lafiya, a yi dakon sakamako. Idan wani bai ji daɗin ko kuma bai gamsu da sakamakon da aka gabatar ba a kowace jiha, ya tabbatar ya je gaban kotu ya mika kokensa domin ganin an bi masa kadinsa. Abin da ke ci gaba da yawo kenan ya zuwa yanzu.
Wato Halima, bari har yanzu in sake mai da ke batun wannan ƙarancin kuɗi da aka fuskanta sakamakon canjin fasalin takardun kuɗin naira nan da aka fuskanta. Na ma na ji na gani ga nauce, na nemi sati na uku a Najeriya ina neman ganin naira 10,000 ban ganta ba da idona. Ya halin yake ciki? Ina jin kamar ana bayyana cewa an fara samun sassauci, an fara samun naira a bankuna ko kuma kasuwanni. Haka lamarin yake?
Na'am, a wasu bankuna dai a yanzu an fara samun tsofaffin takardun kuɗi. 200 ya fi yawaita, saboda ni kaina na nemi wannan kuɗin kuma na samu 200. Amma kuma na ci gaba da ganin cunkoson mutane a waɗannan bankunan kasuwanci inda ake turereniya, wasu lokaci ma yana kai ga ana faɗa, ana sa'in sa da juna. An fara gani, duk da cewa ya zuwa yanzu wasu ɗin ma gani suke su ba za su yi mu'amala da takardun kuɗi ba. Ana ƙorafe-ƙorafen cewa ana ci gaba da samun ƙarancin wannan tsoffi da ma sabbin takardun kuɗin. Mutane sun fara daddara, suna ganin ba za su yi wahala ba, suna zuwa banki domin neman kuɗi, takardun kuɗi, gwara suna yin amfani da kafar yanar gizo domin yin duk ayyukansu. Idan kana buƙatar ka tura wa mutum kuɗi ne ko a tura maka kuɗi, sai ka tura a maimakon ka je ka nema tsabar takardun kuɗi a bayyane ko kuma a zahiri. To ana samun ƙarancin, kawai dai akwai ɗan sauƙi tun da dai bankunan kasuwancin sun ji umarnin shi shugaban ko gwamnan babban bankin Najeriya wanda ya ba da sanarwa na cewa a ci gaba da amfani da tsofi da sabbin takardun kuɗin lokaci guda zuwa ga ranar 31 ga watan Disamba da kotun koli ta ayyana cewa za a daina amfani da su.
Dama ina son tambaye ki cewa a kasuwanni idan kuka sami waɗannan tsofaffin takardun kuɗi aka baku a banki, idan kuka je kasuwanni ana karɓa?
Akwai waɗanda suke karɓa, akwai waɗanda ba sa karɓa. Dalili shine akwai waɗanda suka babbayar da nasu tsoffin, wasu ma sun sayar da kuɗin su. Misali, akwai wani a kasuwar Wuse da ya bayyana cewa yana da wasu tsoffin takardun kuɗi 40,000, ya ba wani aka ba shi 25,000, wato ya rasa naira 15,000 kenan a cikin sa. To shi bai son ya koma gidan jiya ya karɓi tsoffin takardun kuɗin kuma a zo a ce wani abu ya faru, tun da dai wai ana cece ku ce ba abin da ba zai iya yiwuwa ba daga ɓangaren gwamnatin tarayya ne, babban bankin ƙasar ne da ma kotunan ƙasar, cewa za a iya zo a ɗauki wani mataki kuma ka zo ka ƙare da wannan tsoffin takardun kuɗi kai ba amfani a wajenka da dai sauransu. Amma dai babban bankin Najeriya cewa ya yi kowane lokaci za ka iya kawo tsoffin takardun kuɗinka ko bayan an ce an daina amfani da su. Wato an daina amfani da su ne a cikin ƙasa, amma kuma za ka iya kaiwa kuma ka samu adadin kuɗin da ka kai musu. Muddin dai za ka iya nuna musu ta yaya ka samu kuɗin, ba wai kuɗin damfara ne ko kuɗin sata ko waɗanda aka samu ta hanyar cin hanci da rashawa da dai sauransu.
To ba mu san yadda lamarin yake a waɗansu jihohin tarayyar Najeriya ba, amma da yake kina Abuja, ni na ji na gani, na je waɗansu shaguna neman yin sayayya, ko shaguna abinci ne ko kuma a kasuwa, sai a yi ta ƙoƙarin wannan ɗan ka sa katin ka nan a zari kuɗin su. Ka riga ka yi ciniki. Akwai wadda ta gaya min cewa ma ta je kasuwa ta sayi kaji, akai yi ta biya kuɗin nan, ta yi ƙoƙarin ta transfer ta banki bai tafi ba, ta yi ƙoƙari ta amfani da wannan ƙananan injinan hannun ta tura kuɗin bai tafi ba. To ya wato ya me kike ji game da wannan lamarin?
Wannan gaskiya ɗaya da ake gani ko a birnin tarayya Abuja, gani yadda muke samun kiraye-kiraye daga fannoni ko sassan ƙasar nan daban-daban. Akwai wanda ya kira daga jihar Neja, ya ce wannan tsoffin takardun kuɗin akwai matsala, idan ka zo yin transfer ta yanar gizo ana fuskantar matsala. Akwai wacce ta ce ta tura 500,000 don mara lafiya tun ranar Juma'ar da ta gabata. Ya zuwa yau ba a samu an maida kuɗin cikin asusunta na banki ba, ba a tura wa wanda ta tura wa kuɗi ba. Ita daga jihar Neja, kuma a kan cewa za a amfani da kuɗin ga mara lafiya. Akwai wanda ya ce shi ma 'yar uwarsa ta turo masa kuɗi daga jihar Kogi, daga Lakwaja, birnin Lakwaja, 50,000 aka tura, aka karɓi 5,000. Mai POS ya ce zan maka transfer, amma ya zuwa yanzu shi ma bai ji ya samu kuɗin ba. Ban san ko a yanzu da muke magana an riga an samu kuɗin sun shigo mishi asusun shi ba. To ko ta ina, daga Bauchi akwai waɗanda suka yi kira, Kaduna akwai waɗanda suka yi kira cewa ko abin da za su ba wa iyalinsu ya gagara, saboda in suka je wajen na'urar POS ana samun saɓani. In suka je suka yi transfer kuɗin ba zai shiga ba, sai suka zama kamar suna roƙon mutane da suke da 'yan canji akan cewa ku taimaka mana da 1,000 ko 500 domin mu iya siya kayan miya ko tumatir, iyalanmu su yi amfani da su su dafa wa 'ya'ya abinci. To ko ta ina ne, duk da birane da ƙauyuka, ana fama da wannan matsalar na'ura intanet, inda zaka tura mutum kuɗi ta asusun banki kuma ba zai samu ba, kai an cire maka kuɗin, a zo ana ma faɗa cece kuce akan cewa ai baka tura ba kana ƙarya ne, ko baki tura ba kina ƙarya ne. Wanda muke ganin ya kamata duk masu ruwa da tsaki da al'amarin ya shafa su duba su ɗauki mataki, wanda ake cewa financial inclusion an kai kaso 80 cikin 100 a Najeriya. Wannan a bisa alƙalma da muke gani a ƙasa a zahiri da mutane ke amfani da waɗannan hanyoyin na'ura wajen yin tafi da abubuwansu na hada-hadar kuɗi na yau da kullum, gaskiya babu sauƙi. Ana ganin wannan tsari na amfani da intanet wajen tura kuɗi ko samun kuɗi Ya samu tsaiko ne sakamakon yadda aka samu tururuwan jama'a ba su samun kuɗinsu a zahiri, to kowa ya koma wannan abin da ake kira e-channels. To cunkoson yake kawo matsalar internet da yake kai ga kuɗaɗen mutane na tsayawa a wani waje da ba a ganewa. Wasu kuma suna korafin cewa idan aka yi wannan transfer, kuɗin bai dawo musu ba kuma bai je inda ya kamata ba. Wasu bankuna ba sa mayar musu da kuɗinsu sai an yi ta yi, an yi ta yi, an ɗauki makonni 5, 6, wasu ma watanni, wasu ma ba za a ƙara dawo musu da kuɗaɗensu ba.
Dama Halima, kafin barki ki tafi game da wannan batun, akwai waɗanda na ji ta bakinsu da yawa a birnin tarayya Abuja nan da suke cewa kusan sai ka ce su akwai ma waɗanda suke ganin cewa kamar ana haɗa baki ne da su jami'an banki wajen zara kuɗi da ƙin maida su ɗin nan. Suna ganin kamar waɗansu suna amfana da wannan matsala da ake fuskanta, idan aka zari kuɗin wani bai koma ba, su yadda za su yi su mai da su a jihun ajiyansu. Don suna cewa kamar akwai wanda za a iya ce an zari ko ya biya 100 ko 2,000 ko 5,000. Ya ce mutane da dama in dai ba kuɗin yana da yawa ba, dan 2,000 sai ka ga me zai sa ka je banki kai ta wahala kana bin 2,000 mai 5,000, haka haka, yan ƙananan kuɗaɗe. Ya ce idan aka tara a rana ɗaya za su zama miloniya saboda yawan 'yan Najeriya da suke fuskantar wannan matsala. Ya lamarin yake?
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne, saboda ni kaina na fuskanci irin wannan abu, kuma na san mutane da dama da suka yi fama da irin wannan matsalolin. Akwai wani ɗan uwa da ya kira yake cewa shi kusan in yayi transfer daga asusun bankin shi ta intanet, sai ya ga ba a tafi da kuɗin ba tun kafin ma maganar sauya launin kuɗi ya zo da aka fara fuskantar ƙarancin sabbin takardun kuɗin. Sai a yi ta zara, a yi ta zara. Shi kuma saboda rashin lokaci da yanayin aiki bai iya zuwa banki. To idan aka je aka duba, wasu ne suke amfana da irin wannan abu a cikin bankunan, saboda akwai tsarin da wasu bankuna ke ɗaukan ma'aikata na wucin gadi. Na wucin gadin nan akwai waɗanda suka yi ƙorafe-ƙorafe a baya, kamar bankuna na First Bank da dai sauransu, cewa wannan tsarin aiki na wucin gadi, in aka zo sallamar mutane kwatsam ake yi, ba a ba da lokaci a ce to za mu baka wata ɗaya za mu sallame ka aiki ko kuma ka bar aiki ko wani abu. To kwatsam za ka je aiki wata rana a ce maka aikinka ya ƙare, ka fita ka ba da ID card ɗinka da sauran katin shaida cewa kana aiki tare da su. To irin waɗannan ma'aikata kuma sun san sirrin bankunan. To suna daga gefe suna haɗa baki da wasu a ciki su je su yi irin wannan, aikata irin wannan ta'adi, cire kuɗin mutane wanda ya tsaya wani tsaka-tsaki da ba cikin asusun kowa ba. Su suna da damar yadda za su iya shiga rumbun bayanai ko tafi da tsarin bankin su cire kuɗin. Wasu mata nan ake damfarar mutane wanda za a kira ka ta wayar tarho a ce maka akwai wani abu da ya kamata ka yi akan asusun ka dan kar masu damfara su yi amfani da dama su kwashe maka kuɗi da dai sauransu. To ana ganin ire-iren waɗannan abubuwa, kuma 'yan Najeriya kusan kullum ana ƙorafe-ƙorafe. Zara 1,000, 1,500. Ko ni kaina na je filin tashi da saukan jiragen saman ƙasa da ƙasa na Abuja, na je zan biya kuɗin toll na parking na ajiye mota, da na je aka zara mun kuɗi, amma kuma suka ce decline a cikin takardar da aka bayar. Da aka ce decline, ba a mayar min da kuɗin ba. 1,600 ne. Ba da lokacin da zan je banki in ce zan bi layi na tsawon sa'o'i ko 3, 5 don in je in nemi a mayar min da 1,600. Ƙananan ƙananan kuɗaɗe 8,000 da wani abu, ni kaina na sha fama, kuma mutane da dama kusan kullum ƙorafi ɗaya da ake yi kenan cewa akwai wani abu a banki da mutane ba su sani ba da ya kamata waɗanda abin ya shafa daga matakin gwamnati su ɗauki matakai na sa ido don ganin an kawo ƙarshen irin wannan matsalolin.
To, madalla Halima da waɗannan bayanai. Ina ga za mu ja birki nan, na san dare yayi a Najeriya. Masu kallon mu, za mu sake yin alkawalin cewa kamar yadda muka saba a kowane zaɓe, za mu tafi tare da ku domin kuma ku ji ku gani a rumfunan zaɓe, a wuraren da ake kada kuri'a da wuraren da ake hada-hadar kasuwanci da dai sauransu, duk abin da ya jibinci wannan zaɓe. Idan Allah ya nuna mana gobe, kamar yadda muka saba, tun daga ƙarfe 9 na safe har zuwa lokacin da aka daina ganin mu, za mu ci gaba da kawo ku da kuke babban birnin tarayya Abuja. Akwai shiri da muka yi domin masu saurare, sai ƙara mana bayani kafin mu ce muke adabu.
Na'am.
To, a birnin tarayya Abuja za mu a cikin shirin Naji Na Gani za mu kawo muku masu fashin baki akan yanayin siyasa, ganin yadda za mu riƙa ganin yadda abubuwa ke tafe daga wakilanmu a jihohi. Ana magana akan yadda abubuwa ke tafe, za su zo suna mana sharhi akan yadda zaɓe ke tafiya, abubuwan da ya kamata 'yan Najeriya su yi kafin a fara jefa ƙuri'a gobe da safe, idan aka fara jefa ƙuri'a abin da ya kamata su yi bayan sun kaɗa ƙuri'a su na ganin cewa sun bi diddigin yadda abubuwa suka yi tafiya, domin kar a je gidan jiya na cewa an ƙi barin su su ɗauki bayanai da ya kamata a ɗauka don ganin cewa wanda suka jefa wa ƙuri'a in shi ne ke kan gaba ya samu nasara da dai sauransu. Wannan shine shirin da za mu kawo gobe, mu kawo masu ruwa da tsaki daga ɓangarorin jam'iyyun siyasa, masu sharhi, masu fashin baki da dai sauran masu ruwa da tsaki.
Har ma da jami'an hukumar zaɓe idan ta kama, idan ta yiwu.
Insha Allah.
Idan kuna da tambayoyi za mu riƙa dubawa, in kuna da tambayoyi a cikin wannan dandali, in muka samu jami'an hukumar zaɓe za su riƙa amsa tambayoyinku kai tsaye a dandalinmu na Naji Na Gani da ke birnin tarayya Abuja.
Na'am. Da wannan Assalamu alaikum.
Halima. To, mun gode ƙwarai da gaske, sai ce mu kwana lafiya, sai kuma Allah ya sake sada mu a wannan zauren gobe idan Allah ya kai mu a ranar zaɓe. To, mu kwana lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.